Nan inda kuke gani a cikin birnin Bagadaza ne, inda muka kawo ziyarar gani da ido a gidan babban malamin nan Sheikh Ma'ruf Al-Karkhi, babban malamin sufaye, wanda wannan guri ne da ɗaɗɗe da yake da tarihi ya haura sama da shekara 1200, domin shi kansa ya rasu ne a shekara ta 200 bayan hijira. Za mu shiga ku ga irin abubuwan tarihi da kuma yadda yanayin gurin yake, mu yi bayani daki-daki. Gashi nan, nan sauka ne ake sauka can ƙarƙashin ƙasa, inda asalin gidansa da halwarsa da inda yake ba da karatu yake. Za mu shiga ku ga yadda yanayin gurin yake, mu yi bayani daki-daki. Gashi nan mun sauka mun shiga ƙasa. To nan da kuke gani shine inda asalin kabarin yake, a kabarin sa nan Sheikh Ma'ruf Karkhi. A kusa da shi za ku ga wani ɗan kabari an yi rubutu. A kabarin babban malamin hadisin nan ne Addar Al-Qutni, shahararren malamin hadisi ne. Nan kuma ɗan lokon nan da kuke gani, bari mu shiga ku gani. A nan shine aka ce ya kasance yana shiga ta ƙarƙashin ƙasa, an toshe wani kogo ne, ta nan yake shiga ya je wajen Imam Musa Al-Kazim ya haɗu da shi ko ya ɗau karatu. Nan kuma gurin nan da kuke gani shi ma guri ne da aka ce a nan yake zama ya halwa, hatta Sheikh Abdulkadir Aljilani a nan yake zama ya yi a halwarsa. To sun kasance suna zuwa in suka zauna suka yi halwa, a nan suke zuwa su yi alwala. Wannan rijiyar da kuke gani, to wannan rijiyar ce suke ɗiban ruwan alwala da sauran amfani na cikin wannan gurin kalwa da ibadar tasu. Nan gurin ya haura sama da shekara 1200 da kuke gani.